Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ana Wata Ga Wata, wanda yake zuwa muku daga kafar talabijin ta Muhasa. Kuma shirin Ana Wata Ga Wata shiri ne wanda ke tattaunawa akan muhimman batutuwa da ke faruwa a duniya da kama daga ƙasashen nahiyar Afirka da tarayyar Najeriya da sauran ƙasashe, wanda muke tattaunawa akan abin da ya faru a yanzu ba a gama da wani ba, za ka ga wani ya ƙara wato bayyanuwa. Kuma a daidai wani lokaci ina tare da wanda aka saba dai tattaunawa da shi, a gogaggen ɗan jaridan nan, Malam Aliyu Shamaki. Malam Aliyu Shamaki, barkamu da sake kasancewa.
Malam Aliyu, barkamu da wannan lokaci. Masu kallon mu, mun sake haɗuwa a wannan turmi.
To, har wa yau dai kowa ka ƙara taɓa shi, duk da dai kai hannu da yawa ne ko kuma iska mai kaɗawa ko ina. Amma dai bari mu fara mu ƙara kallon a inda aka yi nan shura, wanda kuma har yanzu ka san menene a wannan ɓangaren ne ake ƙara linƙaya a ciki, ake kuma yi wa mutane ko kuma ake sanwa kaɗan daga cikin masu tasowa a wannan fannin aiki na jarida ilimin shi. An san dai ɗan jarida mutum ne wanda ke bin diddigi da kuma kawo bayanai ko kuma domin kawo sahihan bayanai, wanda akan ɗau bayanan da ko rahotannin da ɗan jarida ke kawowa a matsayin wani dalili wanda ake kafawa da shi. A musamman yanzu ga turka-turkar da ta kunno kai tsakanin Najeriya da ƙasar Amurka kan zargin da shugaba Donald Trump ke yi wa Najeriya kan take haƙƙin Kiristoci da ake yi. A yanzu, a musamman a wannan lokacin da ake ganin idan abu an fara yin shi ka ji shi ya ɗan fara ya dishashe, sakamakon ana ganin cewar kamar 'yan jaridan ne ba sa aikin yadda ya kamata ko yaya. Shin a wannan ɓangare wacce gudunmawa kowanne aiki 'yan jarida za su yi, musamman na Najeriya, domin kare wannan zargi da shi shugaban ƙasar Amurka ke yi?
To Aliyu, dama ai aikin jarida shine handbrake na mota. Shi shugaban ƙasa direba ne da yake lima kafarsa kawai akan totur. Amma handbrake ɗin mota shine ɗan jarida. Idan aka taho za a yi hatsari, nan ake jansa. Kuma jan ma fa sai an iya. Idan ba a ja zaren an ja wani handbrake ɗin a daidai ba, to ta yiwu motar ta goriya kuma kowa ya rasa ransa. Da haka ɗan jarida hakkinsa ne, dama aikinsa ne, abinda ma ya ɗoru a kai kenan, kuma abinda aikin yake karantar da shi kenan, sadaukarwa ƙasa da al'ummar ƙasa. Idan ɗan jarida ya wofantar da aikin, yake ganin kawai ya kamata ya zuwa kunna masa kamara ne ya yi magana ko ya sauƙi lamiri a yi hayaniya shi kenan, ko kuma a ce ya yi suna, to ya jahilci menene aikin jarida. Aliyu, zaman nan da muka yi da kai ɗin nan, ba mamaki nan da shekara 200 masu tasowa za su so su ji me aka yi a daidai wannan shekara a irin wannan ranar. Ba mu zauna nan ba, ba mu faɗa musu gaskiya ba, ba mu tono abin da ke ƙarƙashin ƙasa yake bayan idanun mutane ba, to da yaya za a samu wannan abin bayan shekara 200? Shi ne matsalar da kuma yanzu Najeriya take ciki. A cikin kaso 100 na kafafen yaɗa labaru da muke da su, musamman rediyo da TV, Yau a cikin kaso 100, kaso 70 ba su san ma yadda aka fara aikin, aka fara rikicin Boko Haram ba.
Talabijin.
Saboda yanzu zaka je ka samu gidan TV gidan TV To ai akwai gidan TV yanzu da har ma ya yi suna, ma'aikatansa ma sun yi suna gaba ɗaya bai shekara 10 ba.
Kana ganin rikicin da bai fi kamar shekara 15 ba, 16 20.
To ina ruzun ajiyar sai san tarihin abin.
Ci ai ba mamaki ko daga wajen ajiye irin waɗancan bayanan.
Shi sa Aliyu, yanzu inda 'yan jaridu da gidajen jaridu sun yi wa irin wannan ranar tanadi, to da Donald Trump ba bakin komai ba ke a idon duniya sai dai kunya. Me dalili shine 'yan jaridu ne za su buwa masu ce a ranar kaza ne mai kama da ta yau aka harbe Muhammad Yusuf saboda kaza da kaza da kaza.
Me yasa?
Kuma fa ba labari yake bayarwa ba, a an kafa masa kamara ne yana nuna ma gawar abin da ya faru. Ko kuma a wannan dalilin ne an kama mutane sama da 40 wadda ake ganin da hannunsu wurin wato sponsoring, wato ɗaukar ɗawainiyar irin waɗannan fitintunu a ƙasa.
Ɗaukar nauyi.
Kuma a gaban ɗan jarida ne A gaban idon mutane yake gaban kotu, an hukunta waɗannan mutanen, wasu an yi manke musu hukuncin kisa, wasu an tura su gidan yari. Wannan abin yana nan a cikin ruzun kafafen yada labaru. Da yanzu ba maganar kare kai ake ko kuma a 'yan jaridu ne ko kuma wakilan shugaban ƙasa ne da suke da alaka da jaridu za su fito masa da alƙalama kawai ya tsaya gaban tebur ya ce, "Donald Trump, a ina ka samo naka?" To koma baya ne ga aikin jaridu ko kuma kafafen yada jaridu su ga cewar a'a, suna son cimma muradunsu ne na su suke labarai, su suke program. A'a, aikin dan gyara ake yinsa. Ƙasa za ta yi da shan makauniya, jarida za ta dawo da ita turbar daidai.
Kana nufin yanzu idan aka kalli kalamanka kamar suna nuna cewar wato kafafen yada labarai na Najeriya kamar ba su yi abin da ya kamata ba dangane da wannan ikirari da shi shugaban ƙasar na Amurka ke yi.
Ba ka ce ba su yi ba, amma dai har yanzu dai jarida ba ta balaga ba, tana nan ne tana rarrafe. Kuma in ba irin waɗannan abubuwan ne suke tasowa ake zama a irin waɗannan guraren ake bayani ba, haka za a yi ta tafiya. Bari baka mamaki, ko kuma bari ba wa mutane mamaki, ko kuma bari ba wa kafafe waɗanda suke buɗewa yanzu mamaki. Yanzu mutum ne fa zai buɗe gidan TV. A sabarsa cloud ɗin da aka siya bai fi na kwana 30 ko shekara ɗaya ba, shikenan ta cika, sai a fara cewa rinka sawa a drive ana ajiyewa. In drive ɗin virus ya shiga kenan. An yi abu mai mahimmanci babu shi a tarihi, ka lalata wa mutane wannan tarihin.
Wato rumbun ajiye bayanai.
Babu shi, ba a ɗaukan matakai ƙwarara a irin waɗannan abun, kuma su ne aikin. Menene jaridar? Aikin ne jaridar. Da haka wajibi ne kafafe da suke tasowa yanzu da 'yan jaridu da suke son aikin su sani tarihinsu na cikin abin da suke ake ajiye shi. In ba a adanawa, to aikin jaridan nan ko kuma tarihin abin da ke faruwa a duniya wata ran sai ka neme shi ka rasa. Kuma shi ne ke faruwa yanzu na Najeriya. Ba buƙatar ma sai an tsaya na kare, a da ci gaba da ɗaukan wasu labaran ne. Shikenan gwamnati tana da alƙalaman da za ta yi, tana da shi a DSS, wato jami'an farin kaya, tana da shi a majalisa, tana da shi a kotu, tana da shi a ginshiƙin rayuwa, ita ce gidajen jaridu. Kuma ita ce kadda ita ake reference, ake misali.
Ba da dalili.
Duk duniya an ce shafin jaridu na rana kaza shi ya wallafa, shikenan ya zama doka. To wannan aikin da wanda suke son shigansa, da wanda suke cikinsa, da wanda suka tsufa a cikinsa, ga tasirinsa nan. Ana ƙin yin wannan, to ana yin aiki ne ba bisa tsarin yadda aikin yake son a yi shi ba. Shi yasa idan aka ce maka aikin jarida shine handbrake na gwamnati, to ba zai baka mamaki ba. Domin me? Shugaban ƙasa zai iya yin abu guda ɗaya tak, ai ta tafiya a karkace, watakila har ya sauka a karaga. Amma 'yan jaridu su za su dawo da shi. Kuma a dawo wannan da shi ba lallai ba ne sai da cin zarafi, ba lallai ba ne sai ka yi gugar zana. A'a, gaya masa danjar, kawo masa misalai da wata ƙasa. Wato shi aikin jarida ba hayaniya ba ne, isar da saƙo ne don gyara na al'ummar da ake ciki da ƙasar da ake gadara da ita.
Amma kana ganin ai ita a wannan ƙasar kusan ma suna ta fama da ganin cewar ana tauye haƙƙin 'yan jaridu ko kuma a wasu ƙasashe na duniya. Baka ganin wasu lokutan idan ka kawo abin da ya yi saɓani da ra'ayin gwamnati ko ka soke ta akan wata tafiya da take yi makauniyar tafiya, yakan iya dawowa ya zama wa mutum abin da ba shi ake tsammani ba?
Aliyu, kuwa turmi biyu da suka gabata mun faɗi yadda tsarin aikin nan yake.
Da duk da waɗannan.
Aiki ne mai tsari. Kana sauka daga kan tsarin ka shiga wani abu daban. Bari in baka misali. A arewa a yanzu a Najeriya, mai ba wa shugaban ƙasa harkar tsaro shawarwari ina shine Nuhu Ribadu. To in yayi wani abu daidai, ba zuwa za ka ce masa kawai ka cuce mu a arewa ka yi kaza ba. Gaya masa tarihinsa, shi da kansa zai gyara.
Gaya masa wane ne shi, shi da kansa zai ɗauki littafi, ya ɗauki madubi, ya leƙa kansa. Ce ne masa, Nuhu Ribadu, kai ne mutumin da lokacin da kake EFCC, idan an ambaci sunanka da nufin za ka je ka binciki mutum, mutum zai gudu ya bar ƙasa. Don haka ana tsoron ka saboda an san kai mai gaskiya ne. Kada ka bari wato insecurity, harkar tsaro ta lalace.
Rashin tsaro.
Arewa da kai ne za su faɗi da yare ka ji, su kai suka sani. Kuma in a siyasa ne, ana ganin cewa har takarar shugaban ƙasa kai, akwai yiwuwar wannan kujerar wata ran kai ne. Kalaman ba sai ka zage shi ba, ba sai ka ci masa mutunci ba, saboda shi ma ɗan ƙasa ne irinka. So ka fitar da alƙalmar ya gano cewa to akwai wani gurin da fa ake ganin na yi tasgaro ne. Wataƙila sai ya gayyace ku ya ce, to menene ku kuka hango?
To ana ganin a irin wannan gayyata ce yawanci ake.
Ga masana tsaro, ga abin da suka ce. Ai abin da mutane suka jahilta kuma shi yasa duk ɗan jarida a kowace fajja yana da rana. Malam, haƙƙin ɗan jarida ne wayar da 'yan ƙasa. Gayyata ba tana nufin kai mai laifi ba ne. Yanzu ka kula, daga an ce EFCC tana neman ka, shi kenan kai ɓarawo ne a ƙasa. Daga an ce an kotu tana abin, shi kenan kai mai laifi ne. Wannan abin aikin 'yan jarida ne. Ka wayar da mutane menene duniyar, yaya hukunci yake, yaya ake kaza. Shi yasa nake kawo maka misalai mabambanta saboda mai aikin nan ya zama to masu tasowa cikinsa su ajiye tarihin. Tarihin ba don kanka ba ne, don al'ummar na ba ne. Shi yasa tun farko a turmin farko nake ce maka aiki ne da ya fi na aikin soji. Domin soja ya kwana da sanin cewa za a harbo masa bom ya kashe shi. To kai ɗan jarida ka san kwana da sanin cewar fa abin da kake yi iyaye da kakannu da tattaɓa kunni kake wa gyara domin su rayu cikin tsari mai nagarta.
Wannan kalaman da shugaban ƙasar Amurka ya yi, duk da dai shine maudu'in namu wanda muka fi mayar da hankali. A kamar ka faɗi abubuwa da ya kamata a ce 'yan jarida sun yi, kuma wanda har ka kawo cewar ba ka iya cewa a kafafen yaɗa labarai na Najeriya ba su taka rawa ba wajen ganin cewar an kawo ko kuma an mai da wani martani ko an fito da wasu abubuwa a fili wanda ke nuni da cewar wannan ikirarin da shugaban ƙasar ke yi ba daidai ba ne. Shin kana ganin ya kake ganin alƙaluman da shi aka bashi ya yi amfani da su wajen jingina wannan zargin ga Najeriya?
Wato Aliyu, akwai abin takaici. Idan ana darawa wai aka ce uwa akan zaɓe. To in fa ɓera da sata, to fa daddawa tana da wari.
To kamar ya kenan.
Malam, a arewa ne ake da hanshaƙan masu kuɗi. Kuɗin nan na faɗa a ji duniya ta ji. Babu wata kafa guda ɗaya da take murya da muryar arewa. A rediyon, a tibin, a jaridun.
Da nawa suke?
Shikenan kowa na jihar sai yake yi. In ka je ka ɗauke ai labaran da alal misali yau ka misali a da a Najeriya, rediyo Najeriya, yadda ake kunna BBC ko ake kunna muryar Amurka, haka ake kunnawa a ji labari.
Amma mu kamar
Yau arewa sai dai ka kama waccar FM ɗin, in an kunna maka kalangayya ka juya ka kama wancan ka ji wancan. Sannan in ka tashi ji, ka ji labarin iya gwamnan jihar ka, ƙauyen jihar ka, local government ɗin jihar ka. In an kutsa ne sai a ba da ɗan kaɗan a ce za mu tafi labaran ƙetare. Malam, masu kuɗinmu suna da abin takaici, shugabanninmu suna da abin takaici. Ba mu da baki a arewa. An sa zare da allura, mu da kanmu mun ɗinke kanmu. Shi yasa ga abu abin nan suna faruwa ba mu da ta cewa.
ta yaya aka kulle?
Saboda kuɗin bai amfane mu ba, yana ƙarƙashin fulo. Wadda Allah ya ba su dama suka hau karaga su da 'ya'yansu. Mutum yana da gida a London, yana gama mulki zai tafi, sai ya shekara 2 yana hutawa saboda kar jama'a su dame shi. Amma da za a samu wani ya gogi lamirinsa daga can zai rinka biyan kuɗi yana cewa saka kafafen yada labaru a kare ni. Ya yi mulki bai kula da wannan matsalar ba. Magabatan nan abin da suka fara yi shine rediyo Najeriya, saboda kar irin wannan ranar ta faru.
Bari mu baka ka numfasa.
Masu kallon mu, shirin Ana Wata Ga Wata kenan kuke kalla kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Bar mu je hutun takaitaccen lokaci. Madalla, barkamu da dawowa. Kuma idan yanzu ka riske mu, muna tattaunawa a kan wani muhimmin batu wanda yake faruwa yanzu a tarayyar Najeriya kan barazanar da shugaban ƙasar Amurka ke yi wa wato Najeriya na zargin da yake yi mata na cewar ana take haƙƙin Kiristoci a tarayyar Najeriya, kuma da irin gudunmawar da ya kamata 'yan jarida su bayar domin tattaro alƙalman da za su baiwa shugaban ƙasar wato damar fahimtar wancan zargi da yake yi ba daidai ba ne, wanda muke tattauna a wannan lokaci tare da Aliyu Shamaki. Malam Aliyu, barkamu da dawowa.
Barkamu da wannan lokaci.
Ka bayyana cewar kamar rashin samar da irin kafar yada labarai ta rediyo Najeriya yana ɗaya daga cikin abin da ya sanya aka samu kai a wannan yanayi. A yanzu a iya cewa kenan aikin jaridar bai kare wancan zargi na shugaban ƙasar Amurka yadda ya kamata ba kenan koya?
Shine misali, ana magana ta mulki, to mai mulki ne yake magana. Idan ana magana ta siyasa, ɗan siyasa ne yake magana. Idan ana magana ta kwangila, ɗan kwangila ne ke magana. Idan ana magana ta jarida, ɗan jarida ne. Idan ana magana ta tsaro, ɗan tsaro mai tsaro ne yake magana. Malam, mu dawo mu gaya wa kanmu gaskiya. Yaya Allah ya ba wa wasu damammaki suna mantawa da gurin da ya ba su damar? Al'ummar da suka cikinsu su suka ba su damawa. Ba wanda za ka iya ɗinka masa rigar siliki ka ce kowa sai ka ɗinka masa siliki. Amma yau da ana irin waɗannan kafafe, da wannan karatun da ba a zo ba. Ka kula, an yi yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha tsawon shekara 2 zuwa 3. Don Allah, kana kallo wannan ƙasashen matakan da suke ɗauka a kan social media da papers da TV da radio na ƙasarsu. Idan abin ya shafi sirrin ƙasa, to sai dai ka yi rubutu wa ƙasar, amma ba sa so ya fita. Daga ranar da Trump ya yi magana, malamanmu ga inda suka yi, samarinmu na 'yan social media ga inda suka yi, a'a, abokan zamanmu ga inda suka yi, shi kenan gwamnati ga abin da take faɗa, har ka rasa ma wanne ne shi Trump ɗin zai ɗauka. Babu tsari. Lokacin da Boko Haram ta zo, da makarantun nan ba wanda ake masa kewaye. Sai da aka fara Boko Haram ake kewaye makarantar kwana. Wasunsu da ɗaiɗaiku ne kawai suke kewaye. Hedikwatan 'yan sanda tarwal ne, za ka shiga ta nan, ka shiga ta nan, kamar gidan kurege. Da aka fara Boko Haram ne aka rinka musu katanga. Ka duba irin yadda muke rayuwa kara zube. Kuma wani irin mulki ne yanzu ba mu koye shi ba shekara 65? Malam, wanda muke zaɓa muke ɗorawa muna da laifi. Kuma su 'yan jarida da suka yi gum da bakinsu ba sa faɗa wa talaka, kullum ka fi so ka gogi lamirin mai mulki, shine babbar matsalar aikin.
Kana nufin ba sa gaya wa talakawa?
Ai Bulala muke, shauɗi yaro shauɗi babba.
Amma duk da yawanci kiran ai ana ganin an fi ga talakawa, musamman ma yadda ake ganin cewar
Yau da talaka yana ana kiran da 'yan jaridu sun dage a propaganda akan maganar talaka, da ka ba shi taliya ya karɓa, ka ba shi ₦1000 ya sai da shekara 4, ka ba shi atamfar a shashe garalle ya rasa alawayo da za a kai shi likkafani. Ba ka ganin abin da ke faruwa ne? Su da ka faɗa ne na kai. Ba ina cewa 'yan jarida sun kasa ba ne, amma a ƙara ƙaimi. Idan ba ka ce ka gudu baka tsira ba, to da tun farko ma da ka tsaya.
Kwanciya ta fi.
Idan muka bar ƙasar nan ta lalace har mu yau, kaddara daga cikin irin kalaman da ake magana har jihohi aka ware cewar wai da nufin in abin ya tabbata za a jefo. Idan kai gwamna ne a jihar, idan dai ba London kake ko a Dubai ka siya ba, to kana kaga da kai kenan a ciki. In kuma ba baka nan, yan uwanka suna nan. Menene farkon wannan abin, ya ake ƙarshe shi?
Musamman idan aka kalli wasu ƙasashen da suke cikin halin yaƙi a yanzu, kamar su Sudan, su irin su Libya nan haka, da kuma ƙasashen na Ukraine, ka duba ka kalli yankin Gabas ta Tsakiya.
Wajibi ne ɗan jarida ya yi magana akan maganar capital project na ƙasa, capital project na jiha. Wajibi ne kullum ya matsa a irin waɗannan, domin mai mulki yana shagala da jiniya. To ɗan jarida kashe masa jiniyar, ko da tana iya daina ji ya fara jin maganar da kake yi. Ka gaya masa yanzu da aka hau mulki, da a ce hanya da aka yi, wato dual abin nan, hanya mai je ka dawo mai hannu biyu, ta shiga Nijar, ta yi Burkina Faso, da kasuwanci ya mana sauƙi.
Hannu biyu.
A tuna wa gwamnati. Amma zuwa na ta maganar abin da bai kai ya kawo ba. Ɗan jarida ya ƙi bi diddigi ya ƙwaƙulo ina maganar gas ya tsaya ne, su waye suka tare abin, fito da su.
To amma wannan ma magana amma a wannan shi ma magana na shugaban ƙasar Amurkan, ai ana zargin cewar akwai wata maƙarƙashiya ce ta sanya, kamar ko daga cikin gida ko kuma makamantan irin waɗannan abubuwan, wanda ake ganin cewar ita Amurkan akwai wata manufa ma da take da ita akan Najeriya ya sanya ta wannan ƙoƙarin.
Akwai sirkinka a ciki, ka fito da shi. To yanzu Malam Aliyu, jarida ne zai ƙare dodo ta dogara da hasashe, ko mulki ne zai ƙare dogara da hasashe?
Shi ya sanya muka kawo ku ai ana.
Sai da hujja. To in hujja ce,
Idan ana zargin ku za ku bayyana cewar wannan zargin haka ne ko ba haka ba ne.
to in hujja ce, ga matsalolinmu yanzu. Daga cikin shirin nan mun faɗa, kafafen yaɗa labaru su shirya rozu, ko da tattalin arzikinsu zai ƙare, duk abin da suka yi komin shekara nawa ne za a same shi. Sannan kafafen yaɗa labarun da waɗannan abubuwan suka faru a idonsu, to yanzu fa ana so a ji amansu a cikin tsarinsu na shirye-shirye, su fara jero waɗannan abubuwan suna tunowa mutane, ga fa ranar da aka fara abu kaza, ga abin da matakin gwamnati ta ɗauka, ga abin da 'yan sanda suka faɗa, ga abin da masu tsaron farin kaya suka faɗa, ga abin da kafafen yaɗa jaridu na cikin gida da wannan suka kawo misalai, ga hotuna, ga abubuwa, ga dalilai na kotu.
Wato duniya ta gani kenan.
Dole ne ba wannan to jarida bata taka rawa ba, kuma jarida ta janye wa ƙasar ta baya a lokacin da take da buƙatan ta taya ta aiki. Ka kula, shi kansa shugaba Trump din cewa yi taron wannan alkalma da aka kawo masa, 'yan jaridunsa ne
To abin dai da mamaki a ce na can sun iya ba da bayanai, na nan ba su bayar ba?
aka tattara masa bayanai. Saboda me? Saboda ai ƙasar suka sa a gaba. Wajibi ne mu ma mu saka a gaba, wajibi ne.
Ta yaya?
Ta shi kenan tsayawa tsayin daka. Mu fara daga kanmu. Yanzu nan muke faɗa cewa kowa ya kamata ya ji, to kowace tasha ya kamata ta buɗe wannan ta sani. Duk wanda ya san baya da kuɗin da zai buɗe archive ɗinsa da zai yi sabar da za ta rinka ajiye irin waɗannan ayyukan, to ya sani fa za a buƙata, kuma ko don hujja. Babu wannan ma yanzu ranar farko zuwa za ce maka to shikenan, wani biki kuka yi, waye fara magana a gidan nan? Shekara 60 BBC ta yi, aka ɗauko har muryar wasu wadda ba su mutu ba ma da su aka fara, sai da ta kwakulo su sun daina aiki da su, ga muryoyinsu, ga su suna sharhi kan abin da suka faɗa a wancan lokacin. Wajibi ne. Wani aikin da kake gani aiki ne da ya fi na gwamnati, domin gwamnati tana iya sauka a tenuwa ɗaya biyu ta sauka, kai ɗan jarida fa.
Kalamanka na nuni da cewa ta irin wannan ne za a iya yakar waɗancan kalaman na Trump.
Ai kowace propaganda da aka yi ta a duniya da jarida ake yin ta, kuma sai ka yi propaganda ne. Shi daman talaka raƙumi ne, jansa ake yi, kuma hakki ne a jashi, kuma hakkin da yake a jashi, a jashi ta inda zai iya kai kaya. Idan ka ja raƙumi da akala, ko ina zai kai ka. Idan ɗan jarida ya iya aikinsa, talakan zai samu lafiya.
Cikin minti ɗaya, wane saƙo kake da shi ga 'yan uwa kafafen yaɗa labarai kuma 'yan jarida wajen wato ganin cewar sun ba da gudunmawa wa Najeriya, musamman a daidai wannan lokaci da ake ganin cewar da kafafen yaɗa labaran aka yi amfani wajen aka fito da irin wasu bayanai waɗanda mutane suke ganin cewar alƙaluma ne wanda ya amfani da su wanda ba daidai ba? Wanne gudunmawa ko haƙƙi yake wa 'yan ƙasar da kuma 'yan jaridu wajen ba da bayanan da suke saɓanin wanda shi wannan shugaban aka bashi?
Wato magana akan gwamnati magana ce ta ilimi, da haka ba hayaniya ba ce. Ɗan jarida ya san abin da zai faɗa, ya kuma sani cewar ba mai mulki zai kalla ba, kundin mulkin ƙasarsa zai kalla.
Me zai cutar da ƙasar wurin magana? Ba ma ɗan jarida ba, har 'yan social media, mu kula da wannan abin. Mu ji tsoron wannan abin, ba abin wasa ba ne. Kawai in kafa kamara ko a gidan TV a kafa maka kamara ko a gidan rediyo a saka maka mai ka faɗi abin da ranka yake so, ba shi ba ne. Kar ka kalli jam'iyya, kar ka kalli wanda yake kai, ka kalli kundin mulkin ƙasar, ka kuma kalli cewan shekaru masu zuwa ya diflomasiyar duniya za ta zama. Da haka ya rage wa mu mu sa rariya a bakunan mu wurin taimakawa gwamnatin ƙasarmu don ƙasarmu, ba don jam'iyyarmu ko kuma don wanda yake kai ba. Tun da na tashi a gefen gidanmu muna yara akwai Aham da Cidi, tare muka tashi da su. Wallahi inyamurai ne. Yau ina maka magana kusan shekara 50. Me yasa duk da ba ma faɗa? Duk ƙauyukan arewa wallahi duk wanda yake da kemis zaka samu inyamuri ne ko kayan motoci. Me yasa duk ba su yaƙe mu ba? Me yasa mu kashe su ba? In ka je kudun haka yake. Ɗan arewa ne ɗan kasuwa, ɗan arewa ne yake fatauci. Me yasa?
Ana zaman lafiya.
Babu wani dalilin da zai sa diflomasiyyar duniya ta zo ta sa kai ɗan Najeriya ka ɗobi bakinka kawai ka rinka yi. Ka manta da sirrin ƙasarka da kundin ƙasarka da tsarin ƙasarka. Mai taka tsantsan, musamman waɗanda suke kafa kamara. Kawai mu faɗa abin da muke so. Yana da kyau mu yi kwarmato. 'Yan social media, yana da kyau mu yi kwarmato, amma bisa tsari da ilimi da kishin ƙasa da kuma ba wa tsaro dama ya yi aikinsa. Idan mai tsaro ya yi abu ba daidai ba, nemi harkar ilimi ta magana ka yi da ita.
To muna godiya Malam Aliyu Shamaki da wannan gudunmuwa da aka bayar. To masu kallon mu, iyakacin abin da ya sawwaka kenan ta wannan tattaunawa da muka yi da Malam Aliyu Shamaki ta cikin shirin Ana Wata Ga Wata, da kuma wannan babban maudu'i wanda ya kunno kai a tarayyar Najeriya na zargin kisan Kiristoci da shugaban ƙasar Amurka a kirarin shi na cewa wato ana yi wa waɗannan Kiristoci a ƙasar, bayan kuma a riga an dai Najeriya dunkulalliyar ƙasa ce wadda kuma take zaman lafiya tsakanin Kiristoci da Musulmai da dukkanin wasu yarurruka na tarayyar ƙasar tsawon shekaru. Iyakacin abin da ya sawwaka kenan, suna na Aliyu Musa Aliyu nake cewa mu kasance da ku wani lokaci domin jin mu ɗauke da sabon maudu'i.
Shine farkon mataki tukun.
Ce shi Bello Turji a yanzu kusan ya zama ƙadangaren bakin tulu ga jami'an tsaro na Najeriya. A menene kake ganin ya
Ɗaya daga cikin waɗannan dalilai shine su jami'an tsaron sau da yawa sukan tashi da niyyar su je su yi aiki a tura su, amma suna kan hanya wani lokaci Bello Turji ya samu labari.
Wannan matakin ko kuma domin daƙile yawaitar faruwan wannan faɗan daba da kuma ƙwacen wayoyi da ake, akwai rawa da kenan da ya kamata iyaye a ce sun taka.
Ita tarbiyya ai daga gida ake fara ta.